Saba maka akan wani ra'ayi ya kafurta. Wannan shi ya fi muni, shi ya fi nisa, shi ya fi tsanani, shi ya fi bata sama da tafarkin khawarijawa na at-takfiru bime bil kaba'ir. Su khawarijawa da mai suke kafurta mutane? Sai ka saba wa Allah. Wanda ya sha giya su ce ya kafurta, wanda ya yi zina su ce ya kafurta, wanda ya sata arne ne, wanda ya ci riba arne ne, wanda ya ci dukiyar maraya arne ne, ko ba haka ba ne? Wannan shine mazhabin khawarij. Amma wanda shi ba ma wai kayi wa Allah laifi ba, in ka saba masa shi karan kansa, in ka saba masa ya ce a yi kaza, ka ce a'a ni ba haka nake gani ba, sai ce arne ne kai ka kafurta. To kaga wannan idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa khawarij kilabun nari, karnukan gidan wuta, to kaga wanda ya fi su bata shi kuma mai zai zama kenan a gidan wuta? Su kuma sai dai zama kanazirun nari ko kuma yaya abun yake? To man kaffara bil kabira qala fihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam kilabun nari. Wanda ya kafurta wani saboda ya aikata wani babban laifi cikin manyan-manyan laifuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kilabun nari, ya ce karnukan gidan wuta. To ina ga wanda baka yi wa Allah laifi ba, kana zaune, in dai ka saba masa ya ce ai sallama ɗaya, kai kuma ka ce ai sallama biyu yadda manzon Allah yake yi, sai ce yanzu ka zama zindiki, ka zama arni, ka zama kafiri. Menene? Wai ka saba masa, wai an saba masa, an ba hadisin manzon Allah an kafirta. To kaga jahilci irin wannan da sunan sunna, kuna tunanin yaushe ne kuma Allah zai kawo mana ɗauki mu samu nasara akan waɗannan yan bid'a? In dai a cikin sahun Ahlus sunna akwai irin waɗannan jahilai, akwai irin waɗannan mutane waɗanda suke tafka wannan jahilci da wannan aika-aika cikin addini, har su kawo bid'ar da al-khawariju khairun minhum. Abinda za a ce khawarijawa sun fi su kusa kusa ma da gaskiya. Su khawarijawa sai sun jira ka saba wa Allah, ba wai ka saba musu ba. Za su yi dakon ka dai sun jira ka saba wa Allah. Kana saba wa Allah za su kafirta ka, su kawo shubuha su ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai zina baya yin zina lokacin da yake zina kuma ya zama mumini. Mai shan giya baya shan giya lokacin da yake kwankwadar giyar kuma ya zama mumini. Mai sata baya yin sata lokacin da yake satar ya zama mumini. Babu wannan. Wannan nafiyul iman ɗin nan, hal huwa nafiyu aslil iman ko kuma nafiyu kamalil iman? Nafiyu kamalil iman. An kore cikar imani ne, ba an kore imanin duka ba. Me dalili to? Jama'a da wannan da ba. To me dalili akan wannan magana? Me dalilin wannan magana? Bismillah.
Malam, ba kowane musulmi ba ne mumini, amma kuma ba kowane mumini ba ne, ai ba kowane musulmi ba ne mumini. Amma kuma kowane mumini musulmi ne.
Wannan daidai ne, amma tambayar da nake yi, idan muka ce kore imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa wanda ya aikata zunubi, ba imanin duka aka kore ba, cikar imanin aka kore. Me dalili? Me dalilin cewa cikar imanin aka kore ba imanin duka ba?
Saboda yana nan a musulminsa.
Eh, a dama mana, ai shine ma'anar magana, dama yana nan bai kafurta ba. Yanzu in ya sha giya bai kafurta ba, in ya sata bai kafurta ba, in ya yi zina bai kafurta ba. In ka kafurta shi ka zama bakawari ke gara shi ne ya sha giya din da kai. Ina ba na fahimta. Magana da ake yi, menene ya hana a ce ya kafurta ya fita daga musulunci duka? Bismillah.
Assalamu alaikum malam.
Idan yana da cikakken imani, ai Allah subhanahu wataala ya haramta wannan abu. Idan imanin shi cikakke ne, ba zai bi wannan abun ba, ba zai iya ɗaukan wannan abun ba, ko kuma ba zai iya shan giya ba. Amma in imanin shi ya bushe ko ya ragu, zai iya aikata wannan abun da manzo Allah ke nufi.
Kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, amma tambayar wai menene ya hana mu mu ce da manzo Allah ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, menene ya hana mu mu ce kore imani ne duka? To ga arama.
Saboda an ce ita lokacin da yake idan ya gama.
Eh, in ya gama imanin zai dawo. Alaikum salam.
Saboda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala mai da raddi akan faɗin Larabawan kawai da suka ce wa manzon Allah sun yi imani.
Eh. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kai ƙoƙari. Amma bari faɗa muku wani abu guda ɗaya kawai wanda Ibnu Hajar ya faɗa, Imamun Nawawi ya faɗa. Amsa guda ɗaya kawai ka riƙe ta, ta isa ta wadata. Da sun kafirta, da wanda ya sha giya ya kafirta, da wanda ya yi zina ya kafirta, da wanda ya sata ya kafirta, menene haddin wanda ya kafirta ya bar musulunci? Kisa. Ina ba da mun fahimta. Law kanu kuffaran bi fi'li hadhihi al-kaba'ir lakana al-hadd hadd ridda. Da haddin ridda za a yi musu. Da wanda domin manzo Allah ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, da duk kashe su za a yi. Duk wanda ya sha giya ko ya yi ƙarya ko ya yi sata, sai a ce kawai a kashe shi, ya yi ridda. Amma me yake musu? As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Da Allah ya ce a datse hannun ɓarawo da ɓarauniya, da kuma Allah ya ce wazaniyatu wa kullu wahidin minhuma mi'ata jalda, da Allah ya ce mazinaci, wato saurayi da mazinaciya budurwa wanda ba su taɓa yin aure ba kenan, ko da shekararsa 80, inda bai taɓa yin aure ba, to haddinsa shine mai jan za a masa bulala 100 ne in aka kama shi da laifin zina. To da a ce zina ɗin kafirci ce, ya yi ridda ya fita daga musulunci, da me za a yi? Kisa ne kawai. Amma tun da ya zamana wasu uqubat ne, wasu uquba aka yi musu, kafara aka yi musu da wasu abubuwa, to wannan ya nuna cewa ba kafirta su ne. Jama'a, wannan ya nuna haka ko bai nuna haka ba? Ya wadatar. To mu je maza saboda lokaci mu samu mu ƙara shi wannan abin nan namu. Muna kan juz'iyyar mu ta farko, shine dawabitut takfir. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafi na Majmu' Fatawa, a wannan mujalladi na 3, a shafi na 229, shafi na 229, Ibn Taymiyyah yake cewa ma'a anni fi umuri ila sa'ati hadhihi lam ad'u ahadan qat fi usul ad-din ila madhhabin hanbali wa ghayri hanbali. Ibn Taymiyyah yace ni a tarihin rayuwata duka har yau ɗin nan da nake magana, ban taɓa kiran wani ya zo ya shiga wata mazhaba ba. Yace ban taɓa kiran wani ya zo ya shiga hanbaliya ko malikiya ko shafi'iyya ba. Yace lam adu ahadan qat, yace ban taɓa kiran wani cewa ya zo ya bi mazhaba ba. Walan tasartu lidhalika, yace ban taɓa taimakon mazhaba ba. Gaskiya nake nema in taimake ta. Ban taɓa taimakon mazhaba ba, in rufe ido na in ce zan taimaki mazhaban mu ta hanbaliya. Shi yasa ma ba za ka ji ana cewa ma Ibnu Taymiyya al-Hanbali ba, za ka ji ana faɗa. Amma mazhabar sa menene? Hanbaliya. In aka ce hanbaliya, wato wai ana nufin a islamiyyar unguwarku da me da wacce mazhaba ka koyi fiqh, shi ne kawai abin da ake nufi ba. Ba kawai ana nufin ka yi banga banga ka ce kai fa abin nan ko a mutu ko a yi rai ba sai malikiya ba, ba haka ake nufi ba. In aka ce faɗan ma, in aka ce Ibnu Rajab al-Hanbali, ba fa ana nufin wai irin wannan bayan izalar da su nan ba, ba fa haka ake nufi ba. Ana nufin wato a garinsu da ya tashi Ya koyi fikihu ne a mazhabar mutanen garinsu, cewa malaman mutanen garinsu a hannunsu ya karatu kawai. Shi ne abin da ake nufi kawai. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce walan tasartu lidhalika, ban taɓa taimakon mazhaba ba, wala azkuruhu fi kalami, ban taɓa ambatan wannan a magana ta ba, wala azkuru illa man tafaqa alaihi salaful ummati wa a'immatuha. Ba abin da nake koya wa al'umma sai abin da limaman musulunci suka yi ijma'i akan sana aqida da manhaji na Ahlus sunna. Wannan shine abin da nake koya wa al'umma. Yace wa qad qultu lahum ghayra marra, na gaya musu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ana umhilu man yukhalifuni, zan jinkirta wa duk wanda yake saba mun salasa sinina, zan ba da shekara 3. In jaa bi harfin wahidin an ahadin min a'immatil quruni salasa yukhalifu ma qultu, a kawo mun harafi ɗaya da ya ci karo da abin da na faɗa daga limaman musulunci, a kawo inda suka faɗi wata magana guda ɗaya cikin aƙida, suka faɗi wata magana guda ɗaya da ta ci karo da wannan aƙidar da na rubuta, inji Ibn Taymiyyah. Ya ba da shekara 3. Ina ba da muna fahimta, ba da shekara ba ka ba da. Ibn Taymiyyah ya ce ya ba da shekara 3. Ya ce wa amma ma azkuruhu fa azkuruhu an a'immatil quruni salasa bi alfazihim. Duk abin da na faɗa ina nakalto shi daga malamai jagororin addini, wa bi alfazi man naqala ijma'ahum min ammati tawa'if, ina nakaltowa da lafazin mutanen da suka yi bayanin aqida ta Ahlus sunna. Sai ya ce wa hada ma'a anni da'iman, tare da haka kowa ya sani, wa man jalasani, duk wanda ya sani ya alamu zalika minni, ya san wannan daga gare ni, anni min a'zamin nasi nahyan an yunsaba mu'ayyanun ila takbirin wa tafsiqin wa ma'siyah illa idha ulima annahu qad qamat alayhi al-hujjatu ar-risaliyya allati man khalafa kana kafiran taratan wa fasiqan ukhra wa 'asiyan ukhra. Ibn Taymiyyah ya ce kowa ya sani, duk wanda ya sani ya sani na fi kowa hana mutane kafirta musulmi. Ba na yadda a ɗauki kaulasan a dankarawa mutum musulmi a kafirta shi, a fitar da shi daga musulunci, ba a yi zancen iqamatul hujja ba. Ba a yi zancen iqamatul hujja ba. Ibn Taymiyyah ya ce wa azkuru hadisan rajul, ina faɗin hadisin wannan mutumin wanda ya ce la in qadira Allahu alayya la yu'adhibanni azaban ma azabahu ahadan min al'alamin. Wani mutum yana zaune, mutuwa ta zo masa, tsufa ya kama shi, sai kalli yayansa ya ce, cikin Bukhari da Muslim, muttafaqun alayhi. Wani mutum sai kalli yayansa ya ce musu idza ana mitu fa ahriquni thumma zurruni fil yam la in qadira Allahu alayya la yu'adhibanni azaban ma azabahu ahadan min al'alamin. Yace idan na mutu ku ɗauki gawa ta ku ƙone ta kurmus, sannan ku ɗebi tokar ku barbaɗe ta a teku, domin idan Allah ya samu ikon ta da ni, kun ji ba abin da mutum yake ba. Yace idan Allah ya iya ta da ni, to azabar da Allah zai mun azabar da bai taɓa yi wa wani abun halitta. Shikenan lamma ma tafa'alu bihi zalika. Ibn Taymiyyah ya ce hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da mutumin ya mutu yayansa suka yi masa haka. Shikenan suna gamawa sai Allah ya ce masa kun kasance. Bayan an ɗauki tokar ta samu barbada a can da iska da teku, yana mutuwa ana gamawa Allah ya ce masa kun kasance, sai gashi ya dawo yadda yake. Sai Allah ya ce masa ma hamalaka ala zalika, wai me yasa ne kace wa ƴaƴan naka su kona ka su barbada toka a can da can? Sai mutum ya ce wa Allah khashiyatuka, ya ce Allah tsoron haɗuwa da kai nake yi. Fa ghafara Allah lahu, sai Allah ya gafarta. Kada ku manta me mutumin ya ce, cewa la in qadira Allahu alayhi, cewa in fa Allah ya kama ni, in Allah ya samu kudurar Kaman wato yana ganin akwai hanyar da zai bi ya escape kenan. Zai yi escape, wato akwai hanyar da zai bi ya zama na ba su haɗu da Allah ba. Akwai hanyar da zai bi ya zama bai haɗu da Allah ba. To sai Allah ya tashe shi. Wannan maganar tasa musulunci ne ko kafirci? Shakka fi qudratillah ko lam yashka fi qudratillah? Shakka fi qudratillah. Ya yi shakka kan kudurar Allah. Amma sai Ibn Taymiyyah ya ce kana jahilan wa kana yakhsha Allah fa ghafara Allahu lahu. Jahili ne kuma yana tsoron Allah. Wannan magana da ya ta jahilci ce, in ba dan haka ba da ya kafurta gaba ɗaya. Wanda ya kafurta kuma Allah baya gafarta masa. Inna Allah la yaghfiru.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi
wa yaghfiru ma duna dhalika
wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida.
Allah baya gafarta wa wanda ya mutu akan kafirci da shirka. To wannan mutumin bai mutu akan shirka da kafirci ba. Allah ya yi masa uzuri. Allah ya yi masa uzuri shine al-uzru bil jahl. Wato idan jahili ya tashi ya tafka katobara saboda jahili ne, bai yi karatu ba, bai san aƙida ba, bai san maganar da take kafirci ko imani ba, ba a saurin damfara masa kaulasa. Kada ka zama ɗan Jos. Ba garin Jos nake nufi, izalar Jos nake nufi. Ko ba haka ba? Yan Jos ai muna da yan uwa ahlus sunna da yawa a Jos. Ko ba haka ba? Ina nufin ƙungiyar izala ta Jos. Ina ba ta fahimta, izalar da Jos ɗin da wanda ba Jos ɗin ba. Ko ba haka ba? Da aikin nan za a faɗaɗa shi nan gaba malam. Sai mun dawo nan gaba. Za a sake faɗaɗa aikin nan duka. Da A da B ɗin duka. Akwai matsala. Ina ba muna fahimta. To abin da muke magana shine za a yi wa mutum uzuri da jahilci. Akwai al'uzuru bil jahl. Akwai ne? Akwai al'uzuru bil jahl. Wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa ataw ala
wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun.
Fa ataw ala qaumin. Fa ata qaumin. Fa ataw ala qaumin ya'kufuna.
فأتوا على قوم يعكفون.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم وجاوزنا.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Allah ya ce lokacin da aka tseratar da Fir'auna da mutanensa, a lokacin da Allah ya tseratar da Annabi Musa daga Fir'auna, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, muka ƙetarar da bani Isra'ila, muka tsallakar da su daga teku bayan an halaka Fir'auna kenan. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum. Sai suka wuce suka ga wasu mutane suna bautar gumaka. Qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Sai suka ce wa Annabi Musa, Annabi Musa mu ma ka nema mana wasu ababen bauta mana irin waɗannan abin sha'awa. Sai suka wai ana bautar gumaka, suka ce masha Allah abin sha'awa. Wasu ma a nema musu wasu gumakan su ma a ba su. Qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Qala innakum qaumun tajhalun. Sai Annabi Musa ya ce lalle ku tatattun jahilai ne. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'maluna. Qala aghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum 'ala al'alamin wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'a al'adab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Sai Annabi Musa ya ce musu innakum qaumun tajhaluna. Bai ce innakum qaumun kafiruna ba. Bai kafirta su ba. Bai dankara musu kaulasa ba. Bayan sun yi magana ta kafirci. Wato idan mutum ya aikata kafirci, sauke.
Masa kuma kafircin a kansa wani abu ne daban. Cewa maganarsa kafirci ce wani abu ne mai zaman kansa. Allah ya samu gane jama'a. Idan mutum ya yi aikin da kafirci ne, to za mu zo farko za mu ce abin da wane ya faɗa ba kafirci ne. Kun gane jama'a? Mu ce abin da Rasul Jarima ya faɗa kafirci ne. Abin da Makari ya faɗa kafirci ne. Kun gane? Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi aiki kuma aikin ya zama makaruhi. Manzo Allah zai aikata aiki kuma aikin ya zama makaruhi. Ko manzon Allah ya yi aiki kuma wai malamai su ce ba za a yi ba. Waɗannan malaman? Waɗannan malaman kuma wannan manzon Allah? Ina ba ta fahimta. Da Allah waɗannan malamai ne suka yi ijma'i kuma wannan manzon Allah kake nufi? Sallallahu alaihi wasallam. Wai manzon Allah zai ce a yi abu. Hadisi ingantacce manzon Allah ya yi kuma malamai su tare su ce an ki. Ce ba za a yi wasu yau manzon Allah tawaye. Kuma wasu tare su yi ijma'i su yi tawaye. Manzon Allah ya ce a yi su ce an ki. Wannan bawan Allah da Allah ba kamata ya ɗan bincika yaya abubuwan suke gudana ko ba haka ba? Wai manzala ya yi magana amma za su an masa tawaye gaba ɗaya, an masa tawaye an ce an ki, kuma manzala ya aikata aiki wayan cewa aikin makaruhi ne. To waye shari'a din? Waye shari'a din a wajen waɗannan mutanen? Wane ne shari'a kenan idan manzo Allah ya aiki aka cewa aikin makaruhi? Wane ne kenan zai yi aiki aikinsa ya zama hujja ya zama dalili? Yanzu waɗannan mutanen su ne za ku jira kuma maulidi ya zo su yi muku ƙarya suna ƙaunar manzo Allah? Za ku sake yadda? Za ku yadda? A dama ku yadda. Alhamdulillah.
Allah ba da lada.
Amin.
Amin.
Mu karanta wannan maganar a gurguje sai mu tafi sifatul khawarij kai tsaye. Mu gama wannan magana. A wannan juz'i na 10, juz'i na 23, Majmu' Fatawa, a shafi na 345, shafi na 345, ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa. Ibn Taymiyyah ya ce wa haqiqatul amri fi zalika. Ibn Taymiyyah ya ce yanda lamarin yake, annal qawla qad yakunu kufran, magana za ta iya zama kafirci, fa yutlaqu al-qawlu bi takfiri sahibihi, kuma a ce wanda ya aikata kaza arne ne ya kafirta, wanda ya kira wani Allah ya nemi taimakonsa koma bayan Allah ya kafirta. Wannan magana daidai ne ko ba daidai ba? Daidai ne. Wanda ya yi yanka don neman kusanci zuwa ga wani Allah ya kafirta. Wannan magana daidai ne ko ba daidai ba? Daidai ne 100%. Ina fatan na fahimta. Daidai ne. Amma maganar da ake yi shine kama sunan wani kuma ka ce masa ya kafirta, wannan kuma wani abu ne daban. Shi ne kuma yake buƙatar iqamatul hujja. Allah ta'ala ya ce ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا شديدا عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
wa Allah ta'ala ya ce yahlifuna billahi ma qalu. Allah ya ce suna rantsewa da Allah su ce ba su faɗa ba, munafukan da suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce wala qad qalu kalimatal kufri. Allah ya ce sun faɗi magana ta kafirci. Sai Allah ya ce wa kafaru, kuma sun Sai Allah ya bambance tsakanin faɗin magana ta kafirci da kuma yi wa wanda ya yi ta hukunci da kafirci. Wannan daban, wannan daban, wannan daban, wannan daban. Cewa maganar da ka faɗa kafirci ce, wannan daban. Ka kafirta daban. Ina ba da muna fahimta jama'a. Kada ka ɗauka ɗayar ita ce ɗayar, a'a, kowace zaman kanta take. Wala qad qalu kalimatal kufri, sun faɗi magana ta kafirci. To kamar an tambayi Allah an ce to ya Allah, sun kafirta ko kuma suna da uzuri? Sai Allah ya ce wa kafaru, sun kafirta. Kaga da a ce kullu man qala kalimatal kufri yakunu kafiran, kaga ba a buƙatar kuma a ce wa kafaru. Man qala kalimatal kufri ai ba ma sai ya ce mana wa kafaru ba, da sai a ce shikenan kawai, amma ba haka ba ne. Wala qad qalu kalimatal kufri, duk da haka muna jira sai mun ji sun kafurta ko wasu kafurta ba. Allah ya ce wa kafaru, Allah ya ce an sallame su, sun kafurta, sun fita daga musulunci. Wa kafaru ba da islami, sun kafurta bayan sun yi imani, domin sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba da fahimta. Da haka a saƙon da nake so in isar a nan kafin tashi, da Allah ku tuna mun, zan faɗa yanzu amma na zo ƙarshe ma sai a sake tuna mun, shine maganar makarin nan da muka faɗa yanzu kafirci ne, kafirci ne. Kuma gatan da za a yi wa shi wannan bawan Allah shi ne a kira shi ya zo ya tuba daga wannan magana ne faɗa. Shi ne gata ɗaya da za a iya masa a faɗin Najeriya da Afirka.
Ni ma na kira shi jiya.
Ka kira shi ma zuwa ga tuba? Wannan maganar za a kira shi, don wannan maganar gaskiya babu kwana babu abin nan. Ta fi ta wannan da ya ce wa manzala ɗan ƙanƙanin bawa ɗin ta fi ta muni. Shi wannan ya ce ma a yi wa manzan Allah tawaye ma gaba ɗaya. Wai manzan Allah ya faɗi magana wai an ce an yi, wai an yi ijma'i, an ce wai ba za a yi. Wani manzan Allah ne wannan? Wanda muka sani? Wani manzan Allah ne yake faɗin magana a ce ba za a yi ba? Wani manzan Allah ne wannan? Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idan qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi. Allah ya ce ba zai yiwu ba ga mumini Allah da manzansa su ce abu kaza shi kuma ya zaɓi sabanin haka. Allah ya ce babu. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Muminai idan Allah da manzansa suka kira su ba su da amsa sai su ce sami'na wa ata'na. Amma a ce wai manzon Allah ya yi magana a ce an yi. Waɗanne malamai kuke wannan ƙaryar? Waɗanne malamai ne na ka gaya mana? Yan wani malamai ko yan Tijjani ake nufi sai Burema, sai Yas da Tijjani. Amma su waye malaman musulunci da manzon Allah zai magana su ce an yi? Kuma ijma'in Tijjaniya ne nake tunani. Ya kamata idan ƙara sharhi ya ce mu a Tijjaniya manzon Allah zai iya faɗa duka mutanen mu ce an ki. To mun yarda dama mun sani mana ga littattafan Tijjaniya nan akwai dama da dama. Tijjaniya duka dama an tawaye ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ba haka ba? Amma kana magana da musulmi ga baki ɗaya sai aka kasa gane maganar ta. Ka ɗan ƙara bayani ka ce mu a Tijjaniya mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen mu ba a bakin Komai yake ba. In ya faɗi magana ma, mu a Tijjaniya za ta iya zama makaruhiya, amma ba a musulunci ba, ba a musulunci ba. In kana magana kana wakiltar Tijjaniya, ka dinga bambancewa. Kana magana kama a matsayin malami. In ka sa riga, ka sa hula, kana kama da mutane, ka dinga bambancewa. Mutane suka ji ka za su ɗauka mutum ne yake magana kuma malami. Da haka ka dinga cewa a addinin Tijjaniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba bakin komai yake ba. Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne, wallahi haka ne. A Tijjaniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya faɗa ai tawaye, gashi nan da yawa muna da shi, amma a musulunci babu, babu. Kun ba haka ba kuma ka kawo mana inda aka taru al'umma manzo Allah ta taru cewa manzo Allah tawaye. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Jama'a, bari dai mu ƙara sakawa da Ibn Taymiyyah ya ce wa yuqalu man qala kaza fa huwa kafir. Aka ce wanda ya faɗi kaza ya kafirta, walakin ash-shakhs al-mu'ayyan alladhi qala la yuhkamu bi kufrihi. Amma wannan mu'ayyani, wannan mutum sananne, ɗaiɗaikun mutane suka faɗi maganar, ba kai tsaye ake kafurta suwa. Ya ce hatta ta kuma alaihi hujjatu lati yakfuru tarikuha, har sai an yi iqamatul hujja. To mu je gaba a gurguje. Idan wannan ya tabbata cewa kafirta aiki daban, kafirta wanda ya aiki daban, idan muka samu wannan ka'ida kuma ta tabbata a wajenmu, muka ji ta da hujjoji da dalilai, to mu tafi abu na gaba. Ma hiya sifatul khawarij allati yatamayyazuna biha an ahli sunna? Menene sifofin khawarij waɗanda suka saba wa ahli sunna? Me sifofin khawarij waɗanda suka ci karo da sifofin ahli sunna? Ga wani ɓangare daga ciki. Ina as-sunna lil Khallal? Ina littafin as-sunna lil Khallal? Wa mu arama yau ga as-sunna da kuma shi al-mujallad al-awwal. Yau ba wannan shi. Yad'una ala al-wula wa ahli sunna yad'una lahum. Daga cikin manya-manyan alamomin khawarij da sufofinsu shine zaka tarar suna tsine wa shugaba albarka. Shugaba za su kama shi su tsine masa albarka, ku yi madda, su tsine masa albarka. Ba sa wata addu'a ta alkhairi ga duk wanda Allah ya ba wa jagorancin al'umma. Muguwar addu'a suke masa, mugun fata suke masa. Wannan daga cikin sufofin khawarij number one. Akasin ahlus sunna wanda suka rubuta cewa su tafarkin su addu'a liwulatil umur, yi wa shugabanni addu'ar alkhairi. Suna cewa fi salahihim salahul mujtama. Idan aka samu shugaba na gari, to sai al'umma ta gyaru baki ɗayanta. In aka tsine musu suka zama tsinannu, to sai baki ɗaya kuma kowa zai shiga uku. Ina ba ta fahimta. To da soja da bindiga da komai yana hannunsa, kuma ya zama tsinanne, ya Allah an ce shi. Ina wani ma fahimta. Sai me? Sai barna, sai barna, kuma shi ke riƙe da shugabanci. To shi yasa sai ahlus sunna a karantarwarsu sai suka karantar da yi wa shugaba addu'a ta alkhairi. Buɗe mun wannan Al-Khallal, juz'i na 1. Buɗe mun Abubakar al-Khallal, ɗalibin Imam Ahmad. Buɗe mun shafi na juz'i na 1 ne wannan. Buɗe mun shafi na 197. Buɗe mun shafi na 197. A nan kuma shafi na 133. A gurguje, a gurguje a rama. A cikin wannan littafi na as-sunna li Abi Bakr al-Khallal, shine al-Hafiz Abu Bakr ibn Ahmad ibn Muhammad, wanda ya bar duniya hijirar manzon Allah na 311, cikin manya-manyan ɗaliban Imam Ahmad. A cikin wannan littafi nasa ya rawaito daga Abi Muslim al-Khawlani rahimahullah annahu qala, yace anil amir Innahu mu'ammarun alaikum mithlukum. Yace kai jama'a, bari ga muku gaskiya. Allah ta'ala zai ba ku shugabanni irin ku. Magana ce mu da ko ne mu da ba. Allah zai ba ku shugabanni irin ku. Idan ku na gari ne, sai shugabannin su zo na gari. Idan ku ɗin ba na gari ba ne, ku ba masu tsoron Allah ba ne, ba masu kiyaye dokokin Allah ba ne, to Allah irin ku zai ba ku shugabanni irin ku sak. Allah zai ɗauki shugaba ya ba ku irin ku. Don haka ku ne za ku zaɓi shugaban da kuke so da ayyukan ku. Ina ba nuna fahimta, ba wai da ƙuri'a ba, ba wai da ƙuri'a ba ne a je a yi layi a dinga dangwalawa, wannan ba shi ne ba. Ayyukan ku su za su kawo shugaba. Domin abin nan, qul illahumma
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Ya isa. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Wa yake ba da mulki? Wa yake bayarwa? Kuna da shakka ko kokonto? To Allah zai ba ku shugabanni gwargwadon ku irin. Sai ya ce me? Fa in ihtada falhamdulillah. Idan Allah ya ba ku shugaba na gari, to ku ce alhamdulillah. Wa in amila bi ghairi dalika, idan Allah ya ba ku shugaba ba na gari ba, shugaba azzalimi, shugaba dan bid'a, shugaba jahili. Ina ba nuna bayyana. Idan Allah ya ba ku shugaba azzalimi, fad'u lahu bil huda. Sai ya ce ku yi masa addu'a Allah ya shirye shi. Wala tukhalifu fatadilla, wala tukhalifu fatadilla. Kada kai fito da fito da shi, kai masa addu'a. Daidai da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce sayakunu ba'di a'immatun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi wasu shugabanni bayana, la yahtaduna bi hudai. Jama'a, manzo Allah ya ce me? La yahtaduna bi hudai. Manzo Allah ya ce ba sa aiki da shari'ata. Ba sa me? Ba sa aiki da shari'ata. Wala yastannuna bi sunnati. Ba sa ruko da shari'ata, ba sa kan sunna. Za a yi shugabanni yan bid'a. Yace wa sayaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi jismani ins, fi jismani ins. Manzo Allah ya ce za a samu shugabanni waɗanda zukatansu kai ka ce shaidanu saboda zalunci da biɗa. Kai sai ka ce zuciyar dai ta shaidanu ce, gangar jikin ce kawai da ɗan adam. Haka manzo Allah ya faɗa. Amma a ƙarshe sai ya ce fasma wa ati lil amir. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe sai ya ce fasma wa ati, sai ya ce ka ji kai masa biyayya, kada ka tsine masa, kada kai masa muguwar addu'a yadda kawarijawa suke yi. Kada ka tsine masa albarka, kada kuma a yi wato a yi amfani da kai fito na fito zuwa ga wannan shugaba. Za ka tara waɗannan ƙungiyoyin namu da muke da su, waɗannan ƙungiyoyin ba za ka taɓa samun wani malamin ƙungiya ya fito ya ce kada a yi tashin hankali, kada a yi zanga-zanga, kada a yi kaza, kada a zubar da jini, kada a abin nan ba. Ko kun taɓa jin wani malamin ƙungiya ya tashi ya faɗa? Akwai wani malamin ƙungiya da ya taɓa ce muku zanga-zanga bata halatta ba addini? Wane ne taɓa faɗa, malam? Suna haramta zanga-zanga? To ni da ban taɓa jin wani malamin ƙungiya da ya faɗa ba. Ni ba ne ko? To kaga fito na fito da shugabanni kama zanga-zanga da za a zo a ce to wai yanzu wannan ƙungiyar tamu tana da masallatai 673, don haka gobe duk ai huɗu ba a bayani cewa yanzu shinkafa ta tashi, kuma za a yi zanga-zanga a kaza da kaza da kaza. Sai a haɗa huɗu ba ga baki ɗaya a ce za a dinga wato control ɗin al'umma. Kun gane? Za a dinga control ɗin al'umma da huɗu ba ɗaya, tunda dai duka masallatan suna ƙarƙashin ƙungiya ɗaya. Da haka wannan ƙungiya za ta yi amfani da masallatanta sai ta sanar da malamanta cewa ga abin da take so a yi magana. Ga abin da take so a yi magana, a yi magana kan topic kaza. Sawa'un wannan topic ɗin ya dace da sunna ko bai dace da sunna ba, ya dace da shari'a ko bai dace da shari'a ba. Mala ya ce akhraja Abu Nu'aym fil Hilya. Abu Nu'aym Ya fitar a cikin Hilya, yace haddathana Muhammad ibn Ibrahim, haddathana Abu Ya'la al-Mawsili, qala haddathana Abdus Samad ibn Yazid al-Baghdadi, laqabuhu Mardawaihi ko Marduya, qala yace sami'tu al-Fudail ibn Iyad, yace naji al-Fudail ibn Iyad yana cewa law anna li da'watan mustajaba, da ina da wata addu'a guda ɗaya rak kuma Allah yayi min alƙawari Allah zai amsa. Addu'a ɗaya ce Allah ya ce kai kawai zan amsa. Kai me zaka roƙa? Me zaka roƙa? Aljanna? Ba ka zama dangwata ba? A? Aljanna ko? To Al-Fudail ibn Iyad yace da addu'a guda ɗaya nake da ita tal, Allah yace in kai da kayi na karɓa kawai. Faɗi da abin da kake so. Allah yace ka faɗi abu ɗaya kawai zan amsa maka. Fudail ibn Iyad yace law kanat li da'watun mustajaba ma sayyartuha illa fil imam. Yace me? Yace wallahi ba, yace ni ba aljanna zan roƙa ba, ba kuma zan roƙi in zama dangwata ba, ba kuɗi ba, ba kasuwanci ba, ba mace ba, ba gida ba, ba mota ba, ba duniya ba, ba komai ba. Yace la sayyartuha lil imam. Yace zan ɗauke tambawo shugaba in yi addu'ar me Allah ya shirye shi. Ƙila wa kaifa zalika ya Aba Ali, sai aka ce kai malam ba mu fahimci karatun nan ba. Allah ya baka addu'a guda ɗaya tal kuma ka ce wai shugaba za ka yi wa addu'ar baka roƙi aljanna ba, baka yi kanka komai ba. Qala mata sayyartuha fi nafsi lam tajuzni. Yace in nayi wa kaina wannan addu'ar to a iyakacin karan kaina za ta ƙare. In na roƙi aljanna ni kaɗai zan shiga, in na roƙi dukiya ni kaɗai Allah zai bawa. Yace wa mata sayyartuha fil imami ya'ni ammat. Yace in kuwa na sanya ta ga shugaba ya zama nagari to sai alkhairin ya game duniya ya game gari duka. Kaga wata hikima ta magabata. Yace fa salahul imami salahul ibadi wal biladi. Yace gyaruwar shugaba gyaruwar gari ne da bayi. Faqila libn al-mubarak faqabbala ibn al-mubarak jibhatahu. Sai Abdullahi ibn al-Mubarak ya tashi sai ya sumbace shi anan. Girmamawa ce wajen Larabawa. A wajen Larabawa ne, mu anan ka zo a ce ah me haka kuma. Amma wajen Larabawa girmamawa ce wai ka sumbaci mutum anan a tsakiyar goshinsa. Faqabbalahu fi jabhatihi ko baina ainihi. Sai ya sumbace shi anan. Wa qala yace ya muallimal khair, yace ya mai karantar da mutane alkhairi, man yuhsinu hadha ghairuka, wa zai iya wannan kyakkyawan tunani irin ka ban ba kai din ba. Kallal dai ya rawaito an Hanbal cikin ɗaliban Imam Ahmad, annal Imam Ahmad qala, Imam Ahmad yana cewa wa inni la ad'u lahu bit tasdidi wat tawfiq. Yace wallahi ina yi wa shugaba addu'a. Ina so ku gane akasin haka shine tsine wa shugaba din. Akasin yi masa addu'a ta alkhairi shine me? Tsine wa shugaba. Me siffar ahlus sunna? Yi masa addu'a ta alkhairi. Me siffar khawarij? Tsine masa albarka. Tsine masa albarka da rashin yi masa fatan alkhairi. Ina fata muna fahimta. Yace inni la ad'u lahu bit tasdidi wat tawfiqi fil laili wan nahari. Imam Ahmad yace wallahi ina wa shugaba addu'a dare da rana, wat ta'yidi wa ara zalika wajiban alayya. Yace ina ganin ma wajibi ne. Ka duba abin nan Majmu' Fatawa juz'i na 28, duba yana nan wurin shafi na 391. Yace wa akhraja an Abi Bakr al-Marwazi qala sami'tu Aba Abdullah wa dhakara al-Khalifa al-Mutawakkil. Al-Mutawakkil ɗin nan dama nagari ne. Kun san shine wanda ya karya Mu'tazila. Al-Mutawakkil dama shugaba ne ahlus sunna nagari. Shine wanda ya karya Mu'tazila. Shine wanda yazo bayan Mu'tasim, bayan abin nan, bayan al-Wasiq, na'am. Da dama shi ahlus sunna ne nagari. Qala inni la ad'u lahu bis salahi wal afiya, ce dama ina kasance ina masa addu'a. Imam Sabuni a cikin Aqidatu Salaf Ashabil Hadith yace wa yarawna du'a, yana magana game da ahlus sunna, yace wa yarawna du'a lahum bis salahi wat tawfiqi was salah wa bastal adli fir ra'iyya. Yana su ahlus sunna suna ganin a dinga taimakawa shugaba da addu'a, a dinga taimaka masa da addu'a. In ba haka ba In ya gurɓata, na farko dai mu zai cuce mu a nan duniya, zai cuce mu a addinin mu, zai cuce mu a duniyar mu, zai sace kuɗin al'umma, zai yi babakere, za a sha wahala, za a yi kaza in ya lalace. Sannan shi a karan kansa zai je ya samu aikinsa kuma wajen Allah. Ina fata muna fahimta. Wannan abin da zai haɗu da shi wajen Allah, mu wannan zai shafe mu? Sakamakonsa wajen Allah na ayyukansa ya shafe mu ko bai shafe mu ba? Bai shafe mu ba. Me ya shafe mu? Abin da ya gyara na mulkinsa, na abin da yake ciki na duniyarsa, shine kawai mu abin da zai shafe mu. Amma inna ma alaihim ma hummilu wa alaikum ma hummiltum, abin da suka ɗauka za su je su yi bayani tsakaninsu da Allah, kuma abin da kuka yi za ku je ku yi wa Allah bayani. Abu ɗaya rage shine kowa daga cikin ku ya ji tsoron Allah ya sauke wanda Allah ta'ala ya ɗora masa. Ina ba ta muna fahimta. Yace wa qala Abubakar al-Ismaili al-mutawaffa sanata 71 wa 300 fi i'tiqadi ahli as-sunnah wa yarawna ad-du'a lahum bis-salahi wal-'atf wal-'adl. Yana ganin su ahli sunna suna ganin ayiwa shugabanni addu'a ta alkhairi a kuma yi musu fatan alkhairi. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, abin da Shaharastani ya faɗa a nan cikin Al-Milal wan Nihal, daga cikin manya-manyan rumuz da alamomin khawarij, yarawna al-khuruj ala a'immatil jawri. Suna ganin duk lokacin da aka samu shugaba azzalimi, to lallai sai an fito an yi fito na fito da shi. Ga abin da Imam Nawawi yake faɗa akan wannan maganar, bari mu karanta ta a gurguje, a guje. A Sharhu Muslim, shafi na 334 a juz'i na 12 da 11. Shafi na nawa nace jama'a? Shafi na 534. Shafi na 534. Allah ya barik fiku. 534. Imam Nawawi ya ce wa ammal khuruju alaihim wa qitaluhum, ya ce yi wa shugabanni khuruji da ɗaukan makami da yaƙar su fa haramun bi ijma'il muslimina, haramun ne da ijma'in musulmi, Ahlus sunna kina aka ce maka musulmina, ba dole sai yan Tijaniya sun shiga ba. In an ce musulmi na ba in sun shiga to in ma ba su shiga ba dai ba dole ba ne. Amma na zancen Ahlus sunna ne, su ne al-mu'tabar bihim. Haramun bi ijma'il muslimina fasaqatan zalimina, ya ce koda fasikai ne azzalimai. Yace wa qad tazaharatil ahadisu bi ma'ana ma zakartuhu, da aqida ta al-khuruj ala al-hukam wa qitalul hukam. Ina ba da muna fahimta. Ba ai Boko Haram ba ne a Najeriya? Ko ba ai ba? Akan me aka saba da su ne? Galibin sabanin, babban sabanin, ba sun zo nan masallacin ba, ba Muhammad Yusuf ya zo nan ba? Akan menene suka yi munazara ne da malam? Wa zai iya tuna topic din? Abubuwan da yawa, amma cikin manya-manya abubuwan da aka tattauna, an yi magana game da a yaƙi gwamnatin Najeriya ko kuma kada a yaƙe ta? An tattauna wannan? An yi zancen cewa shugabanni yanzu sun kafurta ko ba su kafurta ba? An tattauna wannan ko ba tattauna ba? Duka wannan topic ne na khawarij. Duka wannan topic ne na khawarij. Cewa me? Cewa suna da aƙidar a ɗauki makami a yaƙi gwamnati. Shi yasa babu azzalimi irin wanda zai ce tun da dai an samu 'yan Boko Haram sun ɗauki makami suna yaƙar gwamnatin Najeriya sun koma Sambisa, to duk wanda yake da gemu, duk kuma wanda ya ce a zo abu sunna, tunda su ma suna faɗa da sunna suke cewa, to wannan shi ma a ƙarshe yana so ne ya haɗa mutane ya tanadi makamai, yana so zai yaƙi gwamnati, kuma yana so zai yi khuruji, yana so zai yi kaza. Mu ai ba wanda muke tsoro sai Allah. Akwai abin da muke ɓoyewa? Akwai wani halitta da muke ɓoye masa abin da muke wa Allah addini da shi? Ba ma ɓoyewa addininmu. Idan ka ji mun faɗi magana, ita ce a zuci, ita ce a baka.
Babu wanda a faɗin duniyar nan muke wa addini, muna yi wa Allah ne addini. Allah kuma muke so ya karɓa. Idan daidai ne abinda muka faɗa, to muna fata Allah ya karɓa. Idan ba daidai ba ne, akwai wanda muka ce masa da Allah ga cin hanci kada kai mana raddi. Mara lafiya ne? Eh, to. Sai maza mu abin nan mu takaita saboda ga wani mara lafiya ma ya abin nan ya faɗi. Akwai wanda aka taɓa bawa cin hanci aka ce masa da Allah kada kai mana raddi inda muka saba wa gaskiya cikin addini. Kace da Allah ga wani cin hanci, malam da Allah ya taimaka malam kada ai mun raddi. Akwai? Babu. Ai wanda yayi maka raddi, ai wanda yayi maka raddi ya gyara maka abin da kai ba daidai ba, ai wannan mai son ka yake yi. Ai rahimallahu mra'an ahda ilayya uyubi. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, malam bari mu takaita a gurguje saboda lokaci ya tafi kuma malam zai yi ta'aliki akan wannan. Ibn Hajar a Fathul Bari a juz'i na 15 a shafi na 659 daidai 659.
Da zai kyau ka taƙaito siffofin su kan su da
Sai kuma in koma in karanto abin nan
siffofin su da irin aske manu da komai da
Bari in takaita a gurguje. Shafi na nawa nace jama'a? 600 da nawa? Da 59. Bari mu karanta wannan maganar a gurguje sai mu koma can mu karasa sifat ɗin kamar yadda malam ya faɗa. 659. 650, 659. Yawwa, Ibn Hajar yake cewa qala ibn Battal fihi hujjatun li jama'ati al-fuqaha fi wujubi luzumi jama'ati al-muslimina wa tarki al-khuruj ala a'immati al-jawri لأنه وصف الطائفة الأخيرة بأنهم دعاة على أبواب جهنم ولم يقل فيهم تعرف وتنكر كما قال في الأولين، وهم لا يكونون كذلك إلا وهم على غير حق، وأمر مع ذلك بلزوم الجماعة. Yana sharhin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake raddi ne ga khawarijawa ta siffar su ta khuruji da fito na fito da yakar shugabanni da ɗaukan makami da tada tarzoma da haddasa fitina da zubar da jinin musulmi. Duk wannan siffofi ne na khawarij. Yace fihi hujjatun li jama'atil fuqaha, cikin wannan hadisi akwai hujja wacce malamai suka kafa suka dogara da ita fi wujubi luzumi jama'atil muslimina, cewa wajibi ne alizumci jamhur na musulmi, wa tarkil khuruj, a bar fito na fito da wato abin nan ɗaukan makami da yaƙar shugaba, wa tarki qitali khuruji a immatil jawri, da barin yaƙar shugabanni ko da azzalimai ne. Yace li'annahu wasafa ta'ifata al-akhirata bi annahum du'atun ala abwabi jahannam. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin zalincin su da cutar da suke wa al'umma da barna da suke yi a cikin al'umma, amma kuma sai ya togace wannan saboda kada fito na fito da su ɗin ta haifar da abin da ya fi abin da suke aikatawa ɓarna cikin al'umma. Ina fata muna fahimta, abubuwan da suke faruwa a duniya ɗin nan duka darasi ne. Akwai ƙasashe nan kusa da mu ɗin nan, a har cikin Afirka ba ma sai ka je da nisa ba. Akwai wannan Libya ɗin, da kama wata 'yar aljanna Libya ɗin nan take. Ko ba haka ba? Mutum ya samu ya tsallaka Libya nan fa shi kenan fa shi, kakarsa ta yanke saka.
Ina fata muna fahimta. Ya tafi Libya shikenan, in ya dawo ya gama tattara abin da zai yi, zaka gan shi ya samu sana'a, ya samu jari, yayi kaza. To Libya yanzu ka shiga ana zancen ranka ne, kana zancen ranka ne, ba zancen wani abu ba. Menene ya rusa ta? An yi shugaba a cikin ta lokacin ko ba yi shugaba ba? An yi shugaba. Yana zalunci ko baya zalunci? Yana yi, ba wanda zai tsarkake shi. To amma da aka tashi aka yi fito na fito din, aka yaƙi gwamnatin, aka ɗau makami yanda khawarij ɗin suke gani. An haifi ɗa mai ido ko an haifi mara ido? Makaho aka haifa, ko ido bai da shi, ko girma babu, ba ido ba. Ina fata muna fahimta. To wannan jama'a taƙaice ga wani mara lafiya da ana ga an fita da shi. A taƙaice akramakallahu, ina ga wannan kalmar tawa, ina ganin zan dasa aya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tafarki na Ahlus sunna. A yawwa, maganar wai abin nan ɗin nan da nace a tuna min. Yawwa, maganar da nace a tuna min ita ce maganar da na fara game da Makari. To game da ita wannan magana ta Makari da yayi a social media kuma ta yaɗu cikin al'umma, ta shiga ko ina da ina. Wannan magana ta Makari, saƙonmu shine maganar nan kafirci ce tsakani da Allah, ba kwane-kwane. Wannan magana kafirci ce. Abin da ya kamata shine dukkanin malamai da suke magana kuma ake sauraron su da Hausa, kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama abun wasa a wajensu. Idan manzon Allah ya zama abun wasa a addinin Tijjaniya, to bai kamata ya zama abun wasa a addini na musulmi ba. Musulmi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine last card ɗinsu, ba abun wasa ba ne. A zo a faɗa da Hausa a ce manzon Allah zai yi magana, kuma wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai malamai su yi ijma'in cewa wai ba za a yi aiki da ita ba, wai malamai su yi wa manzon Allah tawaye kuma ijma'i. Ni ban taba jin ijma'in tawaye ba ma. Sannan wai manzon Allah zai yi aiki kuma aikin ya zama makaruhi. To gaskiya ya kamata duk malaman da suke jin tsoron Allah, ko da ƴan maja ne, wannan karan da Allah su yi abin alkhairi, su ɗan yi abin kirki, abin da za a yaba. Da Allah su fito su ma su tanka akan wannan maganar, dan a nuna wa al'umma su wane ne Tijjaniya kuma wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a addinin Tijjaniya. Wane ne manzon Allah a addinin Tijjaniya? To wannan tsaraba ta farko kenan zuwa ga sura asul jarima. Dama na ce zan taho musu da tsaraba. Kaga bai kamata a zo a kare a khawarij ba, ba a san musu komai ba, tunda a Bauchi ne. Ya kamata a taho musu da tsaraba. Tsaraba ta biyu shine a cikin Jawahirul Ma'ani, minti 2 zan faɗi wannan magana. A cikin Jawahirul Ma'ani a juz'i na 1 a shafi na 132, Shehu Tijjani yana cewa walidhalika umirati shuyukhu biqam'i almuridina an ittiba'il hawa fi aqalli qalil. Yace saboda haka ne ake umartar shehunnai cewa su hana muridai bin son zuciyarsu fi aqalli qalil, komai kankantar son zuciyar, kada muridi ya bi son zuciyarsa. Sai ya ce li annal murida fi waqti mutaba'atil hawa kafirun billahi sarihan la talwihan. Yace domin shi muridi a lokacin da yake bin son zuciyarsa ya saba wa Allah, ya aikata sabo komai kankantarsa, to kafirun billahi, ya kafirta sarihan, qarara ya kafirta, ya fita daga addini, la talwihan, ba wai a kaikaice ba. Yace wa in qala la ilaha illallah, ko muridin nan ya ce la ilaha illallah, yaqulu lahu lisanul hal kadhabta bal anta mushrik. Wai lisanul hal zai ce maka ƙarya kake, kai mushriki ne. Wa in qala la ilaha illallah laysa minallahi fi shay'in, baka tare da Allah cikin komai, ko ka ce la ilaha illallah inda kai saban Allah ka kafirta. Wannan addinin wane ne wannan? Addinin wane ne wannan? Addinin khawarij ne.
Gashi kuma a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ashe dama kafirtawa tana cikin wannan ɗariƙa tasu ta Tijjaniya. To menene abin da ra'sul jarima zai ce akan wannan? Kun san ra'sul jarima muke tambaya. Ra'sul jarima muke tambaya kai tsaye, saboda duka mun wuce wasa da waɗannan ƙananan duka. Mun wuce wannan matakin. Haka ne ko ba haka wani? Mun wuce matakin ƙasa da ra'sul jarima. Muna magana ne daga ra'sul jarima, idan akwai na sama to mu za mu iya tattaunawa da su, amma ƙasa da ra'sul jarima gaskiya ni bana tunanin abin nan. In ba dai wannan wanda ya ridda ɗin nan magana ta ridda ba, da wada haka ba ba za a yi magana ma kansa ba. Ana jiran shi ra'sul jarima in zai iya tankawa, duk da dai mala ya riga ya gama da shi tintini. To akarmaka Allah, bismillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, faɗan tattara mana tafa mana kafin nan. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma bat. Da farko muna mika godiya ga shi Malam Adam Baffa Hotoro wannan muhadara kayyima da ya gabatar akan dawabi takfir da kuma aqaid khawarij. Allah ya saka masa alheri. Sai dai ya dan takaita wajen bayani akan su tawaffur shuruɗin da kuma intifa'il mawani. To ina ganin ba laifi gobe idan muka zo muka samu lokaci sai a dan dada taho da sauran abubuwa ɗin. Allah ya saka masa alheri. Yayi magana akan abin da ya shafi khuruji, wato yana nufin da yazo yake faɗan aqaid ko kuma sifat na khawarij. To ina ganin ya ambaci siffofi kaman guda uku wadda sauran su ma bai ambace su ba. Yayi maganan takfir murtakibul kabira, wato kafirta wanda yayi wani babban laifi kaman ko shan giya ko sata ko zina da dai sauransu. Tabbas wannan siffar su ce. Sannan yayi magana kan al-khuruj ala al-hukam wa qitalihim, wato fito na fito da shugabanni da kuma yakansu, wato ɗaukan makami. Yes, wannan cikin siffofi nasu sukan yi fito na fito da su. To amma kafin ci gaba, a daidai wannan lokaci, a daidai wannan burge ya kamata nan yi ƙarin bayani. Shugabanni wajen fito na fito da su ya kasu kashi biyu. Akwai lokacin da ya halatta a fito na fito da su, akwai lokacin da bai halatta ba. Wane lokaci ne wadda ya halatta a yi fito na fito da su, kuma lokaci ne bai halatta ba? Lokacin da bai halatta a yi fito na fito da su ba shine lokacin da suke aikata waɗansu abubuwa na saƙo. Wani abubuwa na saƙo ya tsaya ga kansu, wadda kuma ana ganin cewa idan aka yi fito na fito da su zai iya jawo babbar fitina, a zo da jini. Maimakon ɗan abubuwan da suke na sabo da ya tsaya kansu, in ana so a kawar da su, to sai a haifar da rigima babba, tunda su suke da makami, su suke da dukiya, su suke da jami'an tsaro. A daidai irin wani lokaci aka ce na fito, a da fito na fito da su, to za a haifar da babban ɓarna wadda ba san iyakanta ba. Da wannan ne malamai suke tahzirin fito na fito da su. Amma wani lokaci ne kuma ya halatta a fito na fito da su? A lokacin da suka bayyana kafirci, Ƙarara, illa an tarau kufran bawahan. Suka fito da abubuwa na kafurci, aka neme su su gyara, suka ki gyarawa. To wannan ya halatta ya fito na fito da su. A Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, lokacin da ya zo nan, ya taso a nan ƙasar, ya samu sarakunan ƙasan Hausa a lokacin su ne shugabanni. Akwai abubuwa da suke na tsaface-tsaface da kafurci. A lokacin ya yi ƙoƙarin hana su, amma hanawan bai yi ba, har ma suka nemi su cutar da shi. Suka je suka kai ma har almajirin zuwa ake ce masa Abdulsalam. To a lokacin Ɗan Fodiyo ya ɗauki makami, ya yi fito na fito da su, har Allah ya ba shi cin nasara, aka kafa daulata Shehu Usman Dan Fodiyo, aka samar da sarakuna kamar nan Bauchi akwai Yakubun Bauchi wanda shi ya naɗa shi, akwai Zaki a Azare, Ibrahim Zaki a Misau, akwai Gwani Muktar. Idan dai ka bi dai duk ƙasashen Hausa ɗin nan, a sakamakon wannan fito na fiton da ya yi da sarakunan Hausa a lokacin musulmi ne, amma kuma suna bayyana abubuwan da kafurci ne. Sannan Muhammad bin Abdul Wahhab a Saudi Arabia ya yi fito na fito da sarakuna irin su Sharif Hussein a lokacin da suke abubuwa na shirka na kafurci. Ya yi fito na fito da su har Sarki Abdulaziz ya taimaka masa. Sa'annan shi kansa Shekul Islami Ibn Taimiyya ya yi fito na fito da Tatar. A lokacin Tatar su suka mamaye ƙasar Siriya da Sham, ya ɗauki makami a kansu. To a irin wannan ya halatta, in ma bai zama wajibi ba, daidai ne ɗaukan makami a irin wannan lokaci. An gane wannan? Ba wai kawai gaba ɗaya cewa ba a kuruji ba ne, akwai lokacin da kuruji yakan zama wajibi, akwai lokacin yakan zama halal, duk malamai sun yi bayaninsa. Bayan haka, addu'a wa shugaba abu ne mai kyau, amma tana da ƙaidi. Me ƙaidi? Shine kar ya zanto kullum kana addu'a wa shugabanni don neman wani abun hannunsu, kamar yadda muka wasu malamai suna yi akan mimbarori, akai wurin wa'azinsu, sun mai da abun sana'a. Sai addu'a wa shugaba don a gaya mace wane na maka addu'a, kira su a ba su wani abu. Irin wani bai halatta ba kwata-kwata. An gane wannan? Sai kuma siffarsu da ya faɗa, la'anul hukam, wato tsinewa shugabanni. To ko ba shugaba ba, mutum wanda shike gama gari talaka, ba daidai ne kai ta ayyinsa ka la'ance shi ba, ba daidai ba ne, balle shugaba. Wannan ba ya tsaga shugaba ba ne. An fahimci wannan? To waɗannan siffofi da ya ambata guda uku, ina son yi ƙari a kansu na khawarij ɗin wanda shi bai ambata ba. Daga ciki akwai aljahal, yana cin siffansu jahilci, sai yasa ma suke fitar da hukunce-hukunce na jahilci. An gane wannan? Hukunce-hukunce na jahilci. Daga cikin siffansu akwai halƙin ra'as, yin malu, siffa ta khawarij ce. To kada ku je ku ga wani yayi malu kawai ku ce wani masa kariji ne, yana ga ku siffofin su ne. An gane? Daga cikin siffofin su akwai kasratul ibada biduni tafaqquh, yawan ibada amma ba tare sun fahimci ibadar ba. An gane wannan? Siffa ce ta khawarij. Akwai kuma salatu nisa'ihim fi awqatil haidi wa siyam ma al haid. Ya cikin siffofin su, matan su ko suna haila suna sallah, ko suna haila suna azumi.
Sai sama wata mata da ta zo ta yi wa Aisha tambaya, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce me yasa idan mace tana haila ba ta sallah? Sai ta ce mata a haruriyatin anti? Haruriya wani gari ne a Iraki wanda nan ne suka yi daffa yan khawarij, suka ce mata ke yan khawarij ce? An gane wannan? So wani yana da cikin siffofinsu. Sai kuma ƙarin bayani da ke so in yi shine maganan zanga-zanga. Alhamdulillahi, ƙungiyoyin izala ɗin nan duka guda biyu, idan da mu musu adalci, da ta Kaduna da ta Jos, wallahi ni ban taɓa ji sun yi umarni da cewa wani fito ya zanga-zanga wa gwamnati ba. Ban taɓa ji ba. Hasali ma nakan sukan cewa aƙida ta Ahlus sunna ba a zanga-zanga. Wanda suke zanga-zanga 'yan shi'a ne. An gane wannan? Wannan dole ne mai adalci. Abinda nake son yi a taliki kuma shine dole mu bambance khalifa da wanda ba khalifa ba, da kuma irin khurujin da ake yi. Imamu na musulmi wanda ke shugabancin musulmi gabaki ɗaya shine ake ce masa ko dai amir ko khalifa, shine kuma ake masa mubaya'a a musulunci. Irinsa ne ma manzo Allah ya ce wanda ya mutu ba mubaya'an wani shugaba a kansa yayi mutuwa irin ta jahiliya. To idan akwai khalifa ko amirul mu'minina yana shugabanci, waɗansu suka ɗauki makami a kansa suka ware gefe, shine khuruji ɗin, suka zama bugat, 'yan tawaye. To wannan ba shugaba ba, ya halatta dukkan al'umma musulmi su taru su taimaka ma shugaban a yaƙe su, a dawo da su daga wannan khuruji ɗin ne. Domin inna yadallahi ma aljama'a, wanda ya khuruji wa yuridu an yufarriqa jama'atahum, wanda ya khuruji wa shugaba ke so ya raba al'ummar musulmi, ya halatta ma a kashe shi. An fahimci wannan? Shugabanni namu na yanzu 'yan siyasa waɗanda su ba mu baya ake musu ba, ba kuma khalifofi ba ne. Ba za mu ɗauki siffan khalifofi na can da ake musu mu baya mu ba mu waɗannan ko gwamnoninmu ko shugabanninmu ba. Me yasa ba da mu ba su ba? Akwai dalili. Su ana zaɓen su ne ta hanyar demokuraɗiyya. Ka jefa ƙuri'a ma wadda kake so, ba kuma kan tsari na musulunci ba. A demokuraɗiyya ne ta Amerika, ta yammacin duniya ake zaɓa. Su a wurinsu daga cikin gishirin demokuraɗiyya shine idan ka bayyana ra'ayinka akan yadda shugaba yake mulkinka, kuma su yin wani a wurinsu su masu demokuraɗiyya ɗin ba kuruji ba ne, ba tawaye ba ne, tsarin ma kenan. Misali, kun zaɓi shugaba akan cewa zai jawo muku wutar lantarki, ko gwamna zai kawo muku asibiti, zai muku hanya, zai biya fansho, zai biya gratuity, zai ba da kuɗin hutu, zai ba da kuɗin promotion. Za a ɗebi ma'aikata, za a biya albashi a kan kari. Sai ya zanto duk wannan bai yi ko ɗaya ba. To a demokuraɗiyyance ya halatta ka fito ka bayyana ra'ayinka cewa wannan yadda yake mulkin ka ɗin ya saba alƙawari kuma baka yarda da shi ba. Wannan demokuraɗiyya ne. Ko mu gane ba ne? A demokuraɗiyya ce ya halatta. To dama shugabanci na musulunci, na tsarin musulunci, shugaba ba zai zo ya muku alƙawari ba kafin kuma san waya ce zai muku waɗannan abubuwa na duniya. Ya ce a'a, Zan muku hanya, zan muku kaza, zan muku kaza, in ban yi ba ku sauke ni ko kar ku ki zaɓa na. Ba a wannan. Duk wani shugaba in ya zo yakan ce ne ati'uni ma ata'atullaha azza wa jalla. Kamar yadda Abubakar ya faɗa, ku yi mun biyayya idan na bi Allah da manzonsa. Idan na saba fala da'ata li alaikum. In na saba ma Allah ba biyayya, ko ne umarni da saban Allah. Sai sake cewa la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatillah. Ba a bin wani wajen saba ma Allah, kowaye shi kuma ka'ina man kana. An gane wannan? To na so in dan faɗaɗa to, amma na ga kaman kun dan gaji ba a yi sallan isha'i ba, kuma akwai 'yan abubuwa da dama da nake son dan saƙon da nake so in isar akan maganganun da shi Malam Adam Baffa Hotoro yayi, wanda ya kamata a ce dan samu da na dan yi ta'aliki a kansu. An gane a kira sallah? A to ai ya kamata idan muka kira sallah sai a yi sallah kawai a wuce. A takaita? To insha Allah ko dan takaita. Ya yi magana kan abin da ya shafi wannan halin da muke ciki na kafurta mutane don an saba wa ra'ayin mutum ko fahimtar mutum, musamman ce furu'ul fiqhiyya. In aka saba wa mutum a kai sai ka ce mutum zindiki, ko dai a taƙaice ka kafurta shi. Har ma yake maganan cewa ai gara ma khawarij a wannan ɓangaren. Yace su khawarij sukan kafurta wanda ya aikata laifi ne babba. Haka ne? To su waɗannan ba wai ka saba ma Allah ka yi laifi babba ba ne, a'a, saba musu akan ra'ayinsu ne ko aqidarsu ko masabarsu. Wannan abin da ya faɗa haka ne. Wannan kuma shine abin da ƴan izalan Jos suke yi. Kaga cin naman yanka da ba sa yi, ba sun gina shi ne akan cewan waɗanda aka ƙi cin yankan sunan, ba sun gina su ne akan cewan suna irtikabi na kabira ba, suna manya-manyan laifi ba, haka ba ne. Ƙin yin sallama ba haka suka gina ba, ƙin bin sallah ba haka su gina ba, ko gane ba ne, ƙwace mata ba haka suka gina ba. Kai sun yi wannan gini ne akan kawai ƙungiyarsu, in baka cikinta kai ba musulmi ba ne. Don ba mu taɓa jinsu sun fito sun ce wanda ya aikata kaza ko shan giya ko sata ko zina suka ce masa kafiri ne ba, don haka ba za mu bi ba wannan ba ne, wannan ba ita ce aƙidar su ba. Ba kuma wata aƙida ce wadda aka santa sananniya a Ƙur'ani da hadisi ba, wadda idan ka saba su ce ka kafirta ba, ba haka ba ne. Mu abin da muka fahimce su kawai son zuciyarsu ne na in ka saba ma ƙungiyansu in ba sa ganin ka a cikinsu. Don na ba ku misali cewa duk jahilcin mutum, duk rashin istiƙamarsa a addini, duk rashin islahinsa a addini, kuma duk ɓarnarsa in yana shan giya ko yana sata ko yana komai, in yana cikinsu, to ba sa masa irin hukuncin da suke yi wa sauran mutane. Su a wurinsu ɗan uwa ne. Haka ne ko ba haka ba ne? A wurinsu ɗan uwa ne. In ya yanka ma za su ci, in ya wuce ma za su bi shi sallah, za su iya ba shi aure ma. Za ka ce a cikinsu ba masu saɓon Allah ne? Ba muna kallon su ba ne? Musulunci bai da ka tona asirin mutum ne, ka ce yana kaza yana kaza idan yana laifi tsakaninsa da Allah. Ba don haka ba, akwai waɗanda zan ce maka na san wane yana laifi kaza, ya san wane yana laifi kaza, amma musulunci bai yarda da wannan ba. Amin. Saboda hakan nan su suna kafirta mutane ne don an saba ma ra'ayinsu. Amma ta yi ce maka kun taɓa jin mun fito mun ce ma wane kafiri? Kun yi gani? Gani?
Bayan haka a ɗauka ma ba ku fito ba, a ɗauka ma min babu taslimi jadali, wanda kace ba za ka bi shi sallah ba, ba za ka ci yankansa ba, ba za ka ba shi aure ba, in ya mutu ba za ka je janazarsa ba, in ka haɗu da shi ba za ka masa sallama ba, in ya maka sallama ba za ka amsa ba, sai dai ka ce yawwa dai. Dala daga cikin matsaloli na addini da wanne ne ka dogara ka yi masa irin wannan hukunci in ba kafirci ba ne? Sai kafiri. Wannan kafirci ka kafirta shi ne kawai, ko ka faɗa ko kar ka faɗa. In ka ce ɗan bidiya ne, ɗan bidiya ana bin sa sallah. Ka je ka duba cikin Sahih Buhari, salli khalfahu wa alaihi bid'atuhu bid'atuhu bid'atuhu. Kai sallah bayan sa bid'an sa ta, ku duba cikin asar ne abin Hassan al-Basri ne cikin Sahih Buhari. Ana sallah bayan ɗan bid'a, amma bid'ar da bata kai shiga kafirci ba. An gane wannan? To amma me yasa su duk wanda bai tare da su ya ce kar a bi sallah, kar a ci yankansa, kar a masa sallama, kar a bashi mata, in an ba shi ma a ƙwace? Wallahi tallahi sun masa hukunci da cewa kafiri ne, saboda ba aure tsakanin musulma da kafiri in ba Ahlul kitabi ba. To su ba su yadda ma da ahlul kitabin ba, ba su ma yadda da su ba, ba su yadda yanzu akwai Ahlul kitabi ba. Kwana cikin aƙidunsu. Saboda nan wannan ƙarin bayani ne akan abin da shi Malam Baffa ya faɗa, Allah ya saka masa da alheri. Da yana cin haƙƙin kuma ba ku ɗan dama ku yi tambayoyi ɗaya, biyu, uku, yana cikin dama idan mutane suka yi aka ɗan gabatar da abubuwa, haƙƙinsu ne a ba su yi tambaya ɗaya, biyu. Yanzu bari mu fara da dama. Bismillah. Alaikum assalam.
Game da riƙe sanda lokacin huɗuba,
Riƙe sanda lokacin huɗu ba,
ko da a ce mutum yana kan mimbari,
ko da yana kan membari.
Ya menene halaccin?
To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana ba da fatawan cewa manzala ya riƙe sanda ne a lokacin da ba a masa mimbari ba, yana sallah a ƙasa akan kututturen dibino. Amma lokacin da aka yi masa mimbari hawa uku baya riƙe sanda, baya riƙe sanda in yana huɗu ba, baya riƙe takobi in yana huɗu ba, baya riƙe qaus in yana huɗu ba. Allahu alam. Na'am. Wani to wani mai wata tambayar? Eh, ban ga wani ya daga hannu ba. An gaji kenan ko kun yi rimis? An yi rimis. To da yanzu masu muhadaran biyu muka saka ko uku ko huɗu, ya da ku yi kenan? Kun ga mutum ɗaya ne tak muka saka. To gobe kenan ku zo da shirin ku, ka ci abinci sosai ka zo. Na'am, to ka zama yawa, gashi an kawo wuta ma.
Ƙarin bayani nake so a yi min dangane da abin da ya faru da Umar a yayin da zai hau kan mimbari. Ya nemi a saurara domin saƙon zai isa. Wani ya ce a ba dan saurara ba sai ka gaya min wannan tufafi naka da yake jikinka ya aka yi naka ya zama ya ninka na kowa.
To tare da cewa akwai maganganun malamai akan wannan magana, da ingancinta da rashin ingancinta, da hassanata da rashin zama hasan ɗinta. Amma dai kissan tana nuna cewa Salman al-Farisi ne wannan abu ya faru da shi, yayi wannan abu. Wasu sun yi suka ga wannan kissa, wasu kuma suna ta kawo ta akan cewa kissan ta riga ta faru. Da ya ce ku ji ku bi, ya ce ba za mu ji ba, ba za mu sai ka ga mana inda ka samo wannan tufafi guda biyu. An bai mu kowa ɗaya, ka zo guda biyu. Sai da ya ce to a cikin ku akwai Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ce gane, ce kai bayani yadda na samu. Sai ce nawa ne na ɗauka na baka kaɗa ya zama biyu. Sai ce masa kaji yadda na samu? Ya ce eh. Yanzu zaka ji, zaka ji, zaka bi? Ya ce eh. To a wannan ma abin da ake ganin sa, amma kisan ta tabbata, ai ba khurujin ne bil silahi ba, ba makami ya ɗauka kan Umar ba. An gane wannan? Wannan kuma hudubar bayani da aka yanzu ta yi magana akan kurujin da ake magana na ɗaukar makami akan shugaba kana yaƙarsa. An gane wannan? Yawwa, na'am. Ina ga za mu dakata a nan. Muna ƙara godiya wa shi Malam Adam Baffa Hotoro, Allah ya saka mu alheri. Ya gabatar da lecture gwargwadon fahimtansa, gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙa masa, kuma Allah ya saka da alheri. Kuma tafiyan da dai Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya.
Abinda da ni da shi muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da shi yayi ko ni nayi, Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.